Cewa da Ali Kanin Bello da Dogo Mai Takwasara da Dogon Kyallu, lokaci ya kamata su bar damben gasa.
Da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shiri ne na musamman da kan tattauna akan muhimman abubuwa, musamman wanda sun ka shafi harkar dambe, domin yin fashin baki ko sharhi ko wani bayani na ilmantarwa ga al'umma. Kamar yadda kuke gani, yau ina tare da President na Young Traditional Boxers Association of Nigeria. Haka zalika shugaban ƙungiyar damben gargajiya ta jihar Sokoto. Haka zalika Peace Ambassador na Najeriya, wanda ƙungiyar, ko in ce hukumar yaƙi da fatauci da kuma hana shan miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta bashi, wato NDLEA. Haka zalika kuma Peace ambassador ne na wata ƙungiya wadda ta bashi akan haɓaka wasannin gargajiya na Najeriya. Kar in cika ku da surutu, ina magana Ahmad Muhammad Tambuwal ɗan Sokoto, ina maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai, Alhaji.
Haka zalika muna tare da gidan talabijin na Dambe Africa News da Gidanmu Arewa, Masu Kallonmu TV, akwai 'Yan Mazan Jiya TV. Haka zalika nan muna tare da Jaruman Dambe TV, kuma dukanku ga kuma Al'amin Sokoto TV. Muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri, wannan taro na gangami na wannan 'yan jarida. Ranka daɗe, kamar koyaushe idan an zauna irin wannan tattaunawa, mukan zakulo abubuwa masu muhimmanci waɗanda kake so ka wayar da kan jama'a da sauransu. Amma wannan karon za mu fara da abin da ya shafi ka yi sanarwa cewa ka dawo Sokoto gadan-gadan, ko ka ya san kana zaune Katsina kana dambe, dan duniya ta fara sanin ka kafin ka dawo Sokoto. Ka aje tarihi mai yawa Katsina da sauransu. Muna son mu baka dama ka ɗan yi bayani takaitacce akan zaman ka da Katsina da kuma misali ban kwana da su, tun da yanzu ka dawo nan zama na dindindin na aikin ka da kuma iyalinka. Muna baka dama sai ka fara yin wannan bayani.
Jama'a, assalamu alaikum.
Salam.
Ka san ita rayuwa ta duniya, Allah shi ka komi, kuma tsari na Allah ne.
Gaskiya ne.
Ni dai ko da na je jihar Katsina, aka bani offer, aka ce in je Katsina aiki, wallahi ban san kowa ba. Haka Allah ya taimake ni, na ɗauki kayana na je Katsina, kuma na ci gaba da rayuwata ta aiki. Wannan wasa ta dambe ta al'ada ina son ta tun ina yaro. Ina da sha'awa da ita, kuma ko da na je sai na samu can Katsina ana yi. Nakan je in yi kalla, in yi alherin da nake yi kamar yadda ka san duk ɗan kallo shi na yi.
Gaskiya ne.
To daga nan dai abin ya yi developing ɗina har ni zama interested, da na ga an samu matsala an ban yi, ni ce to ina so in yi.
Gaskiya ne.
Wannan shi ya bani dama ni tsaye, ni duk abin da nake don in tabbatar da wannan jiha ta Katsina al'adan nan da aka ce ba a iya yi ta tabbata.
Haka.
To da yardar Allah kuma wannan abu ya faru. To an yi ta samun matsaloli here and there. To amma na cewa gashi, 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 gashi. To abin da ya sa nake son in wannan magana, ina so in tabbatar ma duk mutanen jihar Katsina waɗanda ni mu'amala da su, waɗanda muka yi harka ta dambe, da har waɗanda na sani da wanda ban sani ba, cewa lokaci ya yi yanzu na bar aiki Katsina, an ɗauke ni daga can an maishe ni nan jihar Sokoto.
Haka.
Duk wanda ni ma laihi with regard to everything, ina roƙon shi don Allah shi yahe min.
Na'am.
Ni kuma kowa ya min laihi, da wanda ni sani da wanda ban sani ba, na yahe ma kowa.
Na'am.
Kaga wannan ya nuna cewa ita rayuwa ba a san inda ake ba yau balle gobe.
Gaskiya ne.
So wannan shine jawabina na ban kwana da kuma fatan alheri ga mutanen jihar Katsina. Na gode ƙwarai da irin karimci da mutunta ni da an ka yi. Idan ma na yi laihi in the course of my staying, ko wurin aiki na ko wurin wannan wasa ko kuma mu'amala ta da wasu, ina roƙon kowa shi haƙuri.
To kafin ka hita Katsina, zan dawo da kai ma wata tambaya game da shi wasan damben gargajiya. Ko duk inda ka zauna ka yi mu'amala irin wannan, ba za a rasa wani abu da ba za ka taɓa mancewa da shi ba wanda ya shafi irin wannan wasa na gargajiya. Ya Allah ka yi an yi wani dambe gaban ka, ya Allah ka yi wani alwashi ka cika ko wani abu makamancin haka. Menene in ka tuna ba za ka manta da shi ba akan da dambe da ka yi Katsina, wanda in ka tuna kana gode ma Allah?
To abu uku ne.
To.
Abu na farko, dambe bai yiwa Katsina a yi wata 2 ko 3. Sai da na shekara 7, 8 ina dambe a Katsina. Duk record ɗin da aka magana na dambe a Najeriya sai da koma Katsina. Na alfahari da wannan. Lokacin da na aza mota, na tara 'yan dambe guda 18 tsakanin arewa da kudu, wanda Allah ya ba aka yi final tsakanin Bahagon 'Yan Sanda da shi da Dogon Aleka, wanda na azama Mustapha Inuwa. To lokacin da na aza wannan motar da ni sa wannan damben, ni ban san Mustapha Inuwa ba kuma bai san ni ba. Amma dai na ga ya kamata cewa in aza mishi, kuma na aza aka ce bai tahowa a wannan lokaci saboda matsayi ne da yadda yake. Kuma sai da ya zo da kanshi ya tabbatar da wannan, ya ɗauki motar nan da aka ƙare aka ba kuwa. Na ji daɗin wannan.
Ɗaya.
To akwai lokacin da mutanen jihar Katsina suka ci, kowane ɗan dambe suka ce na yi alwashin sai na kawo. Sai suka tashi cikin hili suka ce to yanzu a wanda ya rage sai Garkuwan Cindo. Lokacin Garkuwan Cindo yana Garkuwan Cindo, na je na ce musu to na yi alkawali sai na kawo Garkuwan Cindo. As of wannan lokaci Garkuwan Cindo bai san ni ba, ni ma ban san shi ba. Amma sadda ni fara magana da shi, na ce ya zo Katsina shi yi min Juma'a, Asabar, Lahadi, zan ba shi naira 100,000. Wagga 100,000 da nake magana yanzu ta dubu miliyan 10 as wannan lokacin. So ba a ma taɓa tunanin za a yi haka ba, kuma ba shi da shi da duk wanda ka harkar dambe bai tunanin wannan na faruwa. Kuma sai da Garkuwan Cindo ya zo Katsina kuma ya sati 2 a Katsina, sai da na gaji da Garkuwan Cindo shi, to na gode Garkuwa, ka koma inda ka fito. To waɗannan abu uku.
Biyu ka faɗi, saura guda.
A, to na ukun, mu'amala ta da mutane.
Masha Allah.
Yadda aka sani Katsina ba a sani Sokoto haka nan ba.
Wai har yanzu ba a san ka Sokoto kamar yadda an ka san Katsina ba?
To gaskiya sanin da an kai min Katsina da irin mutunta ni da ake yi da irin mutuncin da a tsakaniya da su da wasa da dariya da muke yi, kaga na yi aure Katsina.
Gaskiya ne.
Na haihu a Katsina. So ko ana so ko ba a so, an yi dan Katsina ne.
Kai ba Katsini ne.
To don haka I enjoy my staying with them. Na yi ta samun challenges. To ka san a rayuwa duk baka samu challenge ba, baka ɗaukaka.
Gaskiya ne.
Every disappointment shine blessing. Sannan duk wani challenge ga mai hankali, courage na aka baka ka tashi ka gyara.
Gaskiya ne.
So I make it up to myself, I make it up to waɗanda ka ganin ban iyawa, kuma abin da nika so in yi na yi because I am determined zan yi, kuma na yi. So alhamdulillah.
Mu dawo cikin hili shi kuma. An taɓa yin abin da baka taɓa mancewa da shi na dambe wanda an ka buga gaban ka tsakanin wani da wani?
To.
Wanda ya fi tsaya magani.
Eh, to shi ai walakanci na an kai min.
Subhanallah.
Saboda na aza damben kuɗi tsakanin Garkuwan Cindo da Ali Kanin Bello. Muna hitowa gidan dambe, sai wani kawai ya zo ya ce min Tambuwal sadu Allah, sai ya kira Ali, ya ce ma Ali duk abin da kake yi gobe damben nan za ku yi, ka tabbatar da ka riga Garkuwan Cindo shiga gidan dambe, ka tabbatar da ka riga Garkuwan Cindo tubewa a gidan dambe. Ya ce ina maka tabbacin cewa za ka samu nasara har wadda hankalinka bai baka. Na ce to.
Lokacin bai taɓa buge shi ba ne ko?
Bai taba buge shi ba. Sun ce mai to fine, ka jiya shikenan. Ni ta yata bayan mun hito gidan dambe muna aiki, gaskiya ne Ali shi ya riga Garkuwan Cindo gidan dambe. Sai tot ina ba na ce okay, to tun da ka sani ina get. To ko da Garko ya zo ya shiga, lokaci ya da ya kamata a zo a yi damben, ina zuwa sai ni iske Ali zane cikin yan kallo. Sai ni kira shi ni ce ah, kai ba dambe za ka yi ba? Ce shi dai gaskiya ya tsorata, ba zai damben nan ba. Ga gidan dambe ya cika, ga abin da mutane ka so. So shi dan Aliyu Zaki ya yi ta jan Garkuwan Cindo don sun yi dambe, ya yi ta zama faɗa. So sai ni ga the only solution was in haɗa su damben nan domin a cooling wannan tension na jama'a tun da dama ana so ne shi ma kuma ya ma kyau.
tension na 'yan kallo gaskiya
Kawai sai ni je, Garkuwa na tsaye wurin bube ne ko a shafa, sai ni ɗebe rigar shi, sai aka ɗauka kiɗin shi, sai ni kama hannun shi ni ja shi ni tai da shi har can cikin arewa, ni ce ma Aliyu ya naɗe 100,000. Sai kuwa shikenan.
Saboda ma ban yadda da rafalin da zai bushin ba, kada ya je ya kure. Ni na anshi busar, ni na busa wasan. To wannan kisa da an kai ma Garkuwa, ina ganin a history ba taɓa yi iri ne. To da shi Garkuwan da ni, babu wanda ba a buga ba, babu wanda ba a bata ba.
Inna lillahi wa
So ina tunowa mun yi abin koya tun da nauna a bugai a buge ne haka ake. To wannan ba zan mance da shi ba.
To, ranka daɗe, akwai wata magana da ka yi wadda kwanakin baya dangane da shi wasan dambe da yadda fasali da abubuwa na dambe ka canzawa. Cewa kai you are very conservative, cewa ka hiso ka ɗauko sananne, sunan da an ka sani, ya zo ya yi maka dambe than to groom, a ce ka reni wasu 'yan dambe su tashi. Wanda mutane suna ci ganin sun kalubalance ka da dama cewa wannan idea kamar outdated ce, yanzu an hi son a reni 'yan dambe. Kuma sai aka ga cikin gidan damben ka matasan ma yanzu sun fara karbuwa, ana son su.
To bari in gyara maka.
An canza ma perception ne, ka bi wannan layi ko kana kan wancan layi?
Bari in gaya maka, ba ni ne hiso ba, kai kace min mutane sun ce.
Kwarai da gaske.
So kaga in an ce ni ka so ko kuwa mutane suna ganin ni ka so, yana da bambanci. Ni kwasani ya san yadda nika wasan dambe, ni kullum wanda azzakara Shi annawa, saboda ina going da mina na yan kallo kaso.
shi ka kaso.
Yanzu bari in baka misali. In za ka yi magana Dan Mage, wai Dan Mage?
Wurin ka an kasan nan.
Autan Sanin Gidan Dan Kandin nan, waye shi?
Autan Shagon Audun Tunga ma.
A wanga kanin Audun Tunga, ina aka yi shi? Bahagon Autan Mamman, ina aka yi shi? Shamakin Autan Mamman, ina aka yi shi? Bahagon Biyu, duk yan Katsina ne. Kuma ina baka yakinin cewa duk ni da su, amma bai hana sannan akwai manyan yan dambe ba. Ka san ni duk inda ni zo, duk business ɗin da za a yi duniya, yanzu ba ga ku yan YouTube ba ku shidda?
Haka ne.
To duk Najeriya ina adda masu YouTube guda shidda manya? So ya kamata ku gane, ko ana so ko ba a so, mu an manya. To amma yanzu ku idan muka ƙare hirar ga, in ni ɗauka guda guda, kowane ku akwai abin da yake rubutawa, kowane ku akwai hoton da yake sa, kowane ku akwai strategy da zai winning don mutane su kalle shi.
Gaskiya ne.
So ni ma haka nake, idan na zo gidan dambe ko into a society, ina karatu in gani me suke so. Ni yanzu haka na yi magana da Ɗaliti shekarar da cewa da Ali Kanin Bello da Dogo Mai Takwasara da Dogon Kyallu, lokaci ya kamata su bar damben gasa. In ka lura, wannan mota ta mai girma gwamna wadda za a buga final ɗinta, duk gaba ɗaya manyan nan babu wanda ni ɗauka.
Kwarai da gaske.
Duk matasa na ni ɗauka. Kuma yanzu yau dole a ce ko Kosilaye ko Alasan guda shi zai ci mota. Kuma hukuma ka diba cikin top 10 da muke da su, babu wani magana babba ciki.
Gaskiya ne.
So ni ba wai ni sticking ne akan cewa wai ni sai babban ɗan dambe ba. Amma amfanin wasa da babban ɗan dambe, yanzu ba ga Garkuwan Cindo yana nan ba?
Yana nan.
To idan ana dambe da Gurmaɗa, za ka ga Garkuwan Cindo ya tsuguna shina faɗa mai concept i kaza sakari i menene. To kaga zama da su ma experience ne.
Experience.
Sannan yanzu shekar jiya an yi dambe tsakanin Ɗan Yalon Skido da Shagon Yalo Dan Suru. Ni na daɗe ban ga irin wannan damben ba. Kuma haga bulala ne ɗauko ni riƙe, ni ce duk samari matashin da bai irin wannan dambe ba sai na buga mai ita. So ka gane shi babban ɗan dambe yana da nashi advantage. Amma yanzu a Sokoto ko a Najeriya gaba ɗaya, babu inda adda matasa waɗanda mu za mu grooming. Akan haka ma na yi wani tunani, an bani award na Ambassador of Peace saboda irin ƙoƙarinmu na promoting culture da kuma hana shaye-shaye in collaboration da NDLEA.
Gaskiya ne.
Na ji daɗi, shina cikin award. Na samu award dangane da dambe sun kai 12, amma ban taɓa samun wanda ni ji daɗi irin na wannan ba. A yabi Sokoto a ce ita ce ta ɗai drugs free. Sannan an yarda da ba wai Najeriya ba, har Afirka, ni ne Ambassador of Peace na youth.
Ambassador Ambassador zaman lahiya.
na zaman lahiya. Eh, to kaga ai na aje ma shugaban kasa na ambassador nika ansa. So don haka shi na sa ni ce to kuma matasa ku zo, kuma masu wahala da gidan ga ku zo. Na aza kohi, na aza ₦100,000 a yi wasa tsakanin Arewa da Gurmaɗa.
Magana da nake son dama in maka kenan.
A lokacin da ake maka magana 'yan matasan dambe, muna ana kamar akwai indigenous 'yan dambe na Sokoto, kamar bangaren Lokobe da sauransu. Kai priority kana ganin standard ɗinsu bata kai ba, wanda ni da nake magana da kai, kamar ni I am not of that opinion cewa standard nasu ba su kai ba. Su da yawa ka son ka haɗa waɗanda sunan su, me yasa su ba za a ba su dama ba?
A'a, ai in ka saurare ni yanzu, wurin baka misali. An yi Bahagon Umaru, yanzu shi ka tashi, shine monitor.
Shi ne dan tashi.
Shi na aza 50,000 ne, ce ko buge shi mana bashi.
Kafin ka ci gaba, mun hira da shi ya ce wannan 50 din ba za ka ba da ita ba ma.
Saboda ba a buge shi.
Eh, saboda ba.
To, it's a challenge A'a, to a buge shi.
Ya a wai ko an buge shi ba za ka ba su ba? Za ka bayar? Ya ce an buge Bahagon Washa an sa 30 kai baka bayar ba.
In yau an ka buge shi. A'a, wannan bani nan. Dambe ka san yana da kyau mutane su yi adalci. Duk sadda ni ce zan abu, yanzu sadda an kai Bahagon Asha waje, an kai iska na ana taimin kuwa, ban ko san wannan Bahagon Alasa ya to ba, ban ma san sun yi dambe ba. So kaga ba dambe na bane. So ko inda a ce yanzu shekaran jiya ba kuɗi ni suwa ba, 50,000 ne aje, ni ce tsakanin wane ne da wane ne su buge da Kosilai, aka kasa bugewa, ban aza tsakanin wannan ba.
Shagon Bahagon Fala.
Fala bai kwashi kuɗin ba gaba ɗaya.
Ya kwashi kuɗi ne, tabbas.
Bai ɗauke ba. So ni in ni ce zan abu zan yi, amma wanga da an kai na Bahagon Alasan da Bahagon Washa ba ni nan. Ni kai na bi na an kai ana mi kuwa ɓarawo an da yi kuya ne da ka gane. Amma dai na Umaru, in dai ina nan an kai da sani na, to wannan alƙawalin na bada 50,000 yana nan.
To.
Ai Bahagon Umarun da ake magana da ya toca ni ba shiga gidan dambe na. Wallahi sai da biya ni. Sai da ya je dambe ni gan dan dambe na kuma ya kisa ni da ni bashi kuɗin shi. Yanzu wannan Bahagon Shagon Shago. Look at yadda muka fara. Ina kora tai kana mai shi, muna ta jidali ya kai akan shi. To yau gashi nan ya zama shi ab kuɗi ma a gidan.
Gaskiya ne.
To yau ga wannan falanga kuma na faɗa muku, ni ce arewa kullum ina gaya muku. Na yi noticing wani abu a Sokoto. Akwai 'yan dambe material a Sokoto. Ku supporters in Sokoto, ba bacin ɗan Sokoto kuka yi ba. Ba kuma ɓaci na kuka yi ba, ku yi ƙoƙari ku yi wadda kowa ka yi. Duk su Ramadan ɗin ga su Alasan ɗin ga duk rumin ɗin su an kai.
Gaskiya ne.
Ai they are nothing. Da bane sun ka tashi saboda patronage na Kano da irin support da adda Kano da irin ƙoƙarin da Ɗan Liti ka yi na yi musu abin ga shi ne sa sun ka zama da ya.
Gaskiya ne.
Amma in son kuka yi mu dawo a yi promoting, abin da ya sa shi mai gidan dambe bai promoting ɗan dambe. Because yanzu in ni riƙe yaro ni ce nauna, kaga ni zan ba shi shawara, ni zan samo mai magani, to za a koma a ce ɗan Tambuwal ya koma ɗan arewa. Mu wanda muka so, wanda mun haga ya zama material, sai mu taho mu bashi kuɗi, mu bashi support, mu sa a bashi kuɗi don shi dambe. So challenge ina shine, ai Bahagon Biyun ga an sadda ni rantsuwa bai faɗuwa in ina tsaye. Kuma sadda nika son Bahagon Biyu shi ɗaya a yaron da ni tsaye, wallahi bai faɗuwa ina tsaye. Kuma an kai Wallahi bai taɓa faɗuwa ba ina tsaye ba.
Ko bai taɓa faɗuwa kana tsaye?
You understand? In ka koma ni wa inda nika, in ka koma a yanzu a nan Sokoto, kaga kuda ne ba su da popularity.
Ba su da
To za ka ga ina ta ai ka lura ina ni abban yi mako silai ba.
Gaskiya da soyayya
I'm doing my best. Ba gwamnati ina yi. Saboda already arewa suna da supporters ɗin su, Gurma da supporters ɗin su. Amma don in gyara business, za ka ga yau na yi arewa minti 30 a min walakanci in tunin koma kudu. Don yanzu magana gare ni kai ma yau arewa nake. Na hita Gurma da na bari don na samu wani sabo.
Damben da za a yi, to mu koma kan maganar peace, duk da irin wannan abin kamar yanzu ka ɗauko shi Sokoto, ka ce Bahagon Umaru shi ma bai haɗu a gaban ka in kana.
Eh, a'a, ban ce ba.
Ok, ka canza yanzu.
Duk abin da ni ce da arewa da kai da ku da 'yan arewa, duk wanda ya buge Bahagon Umaru gabana, to yaro nan zan bashi ₦50,000.
Kuma kana nan kan wannan magana?
Tun yaushe mun kai ta da kai ka ji tsoro ka kasa. Eh, ka kasa. Mun yi mun yi ka kasa.
A to ai ni ba dan dambe bane, ba coach bane, kuma ba Ba support.
Understand me. Kai yanzu kai ko ka so ko kakka so, you are part and parcel of dambe.
It's Gaskiya ne.
Kuma you are part and parcel of arewa.
Haka ne.
Don ni da kai mun yi faɗa akan arewa.
Gaskiya ne.
Har gaba mun yi da kai akan arewa.
Haka ne, tabbas.
Akan kuma ɗan damben arewa.
Haka ne.
Kuma in yanzu akwai matsala ta shahi damben arewa, kai aka kira.
Gaskiya ne.
Ni kaina ina da wani solution wanda nika son ɗan arewa, kai nika kira.
Haka ne.
So you don't need to deny kai ɗan arewa ne. Ka gane?
Amma yanzu dai nan ɗan jarida.
Eh, yanzu matsayin 'yan jarida muke nan.
Madalla,
Ani ma magana da nika yi nan matsayin chairman ne nika magana.
To.
Don haka dambe jayayya ta ni ɗauko.
Da kai da
Da ni da kai.
Ba ka iyawa da ni.
To, mutanen Najeriya Da mutanen Sokoto, Al'amin yana cika baki.
Eh, na cika mai baki.
Kai dan Gurmaɗa ne yanzu, ni kai dan Arewa ne yanzu ko?
Eh, ga mun je hili nan dai ina dan jarida.
To ni yanzu ina Gurmaɗa.
Kai kana Gurmaɗa.
Na ma ƙara kuɗin da sun tashi da 100,000 sun koma 150,000.
150,000.
Domin wanda ya na ɗaya a bashi 100,000, wanda ya na biyu a bashi 50,000.
To masha Allah. Ya kaka son tsarin ya kasance nan za mu maganar mu kare ta.
Ok. Akwai Bahagon Umaru na nan nawa ne.
Ba ni naka guda huɗu. To.
Autan Audun Tunga nawa ne.
To.
Wannan yaron Garkuwan Cindu.
Dogon Garkuwar.
Dogon Garkuwan Cindu nawa ne. Sannan ina wannan bakin jiya wanda ya buge dogon.
Shagon Duka Kanda. Su ka ɗauka?
Su ne waɗanda su ne ɗauka.
To ni ma zan tauda sanarwa.
To, bismillah.
So, na ba da Shagon Bahagon Fala cikin waɗanga 'yan damben na ƙauye su zan ma ɓanna da su.
Babu ruwa nan.
Da Dogon Alasan duniya ta shida.
To, biyu.
Na ba da Autan Sanin Gidan Ɗan Kande.
Uku.
Da Bahagon Shagon Shago.
To wannan jama'a su ne 'yan dambe. To ya kake son a yi dambe?
Sannan ana son a gane cewa 'yan damben da na kawo da naka sun kai. To yau match huɗu nika son a yi, gobe match huɗu.
To ba mu sani, ka san depending on lahiya.
Eh. In dai kowa na lahiya lau.
Abin da dai za mu yi wasu.
Eh, akwai yiwuwa in an ga wanda yadda ke da rauni ana iya canji a yes allowed.
To shin wane za knockout bai za mu yi koko Group point, group stage?
Point. Group point ya kamata a yi. Ko ya ga a jama'a
Kuma ku yi magana you can say duk kowannen ku.
Jama'a shi ya opinion naka a yi group point.
Group point tunda ba
In mun kai huɗu yau, gobe mai huɗu.
Tunda group ne, Gurmaɗa ne da Arewa, to sai ya zamanto kawai an yi amfani da Point.
Point.
Kowa sai ya haɗu da wani yanzu?
A'a. Yau match huɗu, gobe match huɗu, an kare.
Ok, yanzu idan yanzu in yau huɗu ɗin ga gaba ɗaya zan buge.
Draw one one mark.
Eh, duk zan buge ka guda huɗu ɗin yau.
Ce zai bugi yaran nan gaba
Kaga ina da point goma sha biyar.
In ya samu draw guda ya gode ma Allah.
Watan
Draw guda wallahi ya gode ma Allah.
To da na
Ok, kai ma bugewa za ka yi
Shin wa yake ji da shi?
A'a.
Wa yake ji da shi duk cikin squad ɗin?
Ai, ni yanzu Ka san ɓannata?
Ba Bahagon Umaru ba ne? Eh.
Ya kamata ka tuno ni a Tribune.
Ni Sokoto mun yi da kai, ni ke leading ɗinka 1-0.
Wallahi kohi. Kohi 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 biyar ne ci iyakar bala'i Kano.
Ka taba cin point kaina ni ko point baka taba samu ba.
Iyakar bala'i Kano.
Na yi challenge ɗinka to match. Na yi ma 1-0 kai tsorata ka dakata.
Ai mun yi guda an dakata. A'a, ba su To yanzu dai ga dama.
Eh.
Naira 150,000 da kohi.
Eh.
Kuma kohin ambasada.
To.
Kuma yau za a fara.
Masu kallo suna son su cewa nawa ga wata za a fara wannan gagarumin wasa da
Yau 2 ga wata ne ko? Yau 2 ga watan 8.
Yau 2 ga watan 8. Da mun zo za a yi draws.
Shekara ta 2025.
Babu ma wani draws.
Ba draws.
Babu draws tunda kowa sai ya haɗu da wani sau biyu.
Ba
To don haka yau duk wanda Allah ya zai
Ni zan ba da sanarwa. Yau ni Shamsu, Jamash, Dan
Lokaci ba a gama ba an fara yau ko daga yau zuwa wani lokaci za a yi ta?
Ai, mai gida ya bayani akwai yadda lokaci ya ba da.
Ladi, ku saurara ku ji. Ku saurara ku ji. Babban damben da dai kowa ka son ya kalla ba na Bahagon Umaru ba ne, shine yake ji da shi. To na bashi Bahagon Shagon Shago. Tun nan ni na haɗa draws.
To ɗaya na yadda da wannan.
Dogon Alasan kana ji da Dogon Garkocin Do, ni zan kawo bami ya buge shi. Na bashi Dogon Alasan, Dogon Garkocin Do.
To, biyu. Biyu, uku.
Shagon Duk Kyandan nan da kake ta cika mana baki ka samu sabon dan dambe Gurmada, na bashi Shagon Bahagon Fala, Autan Sani da Autan Audun Tunga.
To masha Allah, wannan yayi.
Eh, in ka yadda, In ka yadda.
Na yadda. Ai tun da draws ne, tun da Eugene.
Ai an riga an kare.
Saboda na ga cika bakin ka yayi yawa, cika baki ne yayi yawa.
Yanzu to Duk wanda ni sa na yadda.
Eh, ran Lahadi kai ka zaba sai ka yi
A'a, ba zaɓe zan yi ba.
Ai yanzu da an yi da
Juyawa za a yi.
To amma Oh, okay.
In dambe da hansa ake so a yi, in kuma a sake canza opponent ana yi.
Ka fahimce ni, ina so in gane da ake ni. Yanzu ba su huɗu suke ba, kowa zai haɗu da huɗu. To idan aka yi aka ƙare, shin gobe juya su za a yi ko kowa sai ya yi dambe da wani ne?
Gobe. Ka sake ba su opponent. A'a, canza musu opponent za a yi. Gobe kana iya cewa Bahagon Umaru yayi da Bashagon Bahagon Fala.
Ok, haka dai za a yi.
Eh, za a yi.
To shi kenan.
Tsaya. Kenan kwana 4 za a yi shi.
Bayan shi
A'a, kwana 2 ne, haba da Allah.
To in kwana 2 ne bai yi ba.
Yau da gobe yayi. Ai point an ka ce.
Ok, gobe ni zan zaɓi waɗanda nika so in haɗa da wani.
Kai ka haɗa.
Kai tun da kai ka haɗa. To yes, a bashi haka ne yayi. Idan ni an shi 2 point yau, kaga gobe zan an shi Ko takwas ka samu.
Ko takwas ka samu.
Idan ya samu draw guda yau, to ya gode ma Allah.
A bai san Tambuwal ba. Ka ta ka tambayi Ɗan Liti.
To 1-0 muke da ni da kai. Ni ka gaya ni in ka ce Dan Liti ka ce yanzu baka yadda da wancan ba.
A je wannan wannan Ni ban ma san da wancan ba.
A wannan ya wuce.
To shikenan. Na yahe mai wannan.
Abinda dai za kana yau na baka dama don na hi karhin ka.
To.
Ka yi shirye-shiryen ka, na yadda.
A'a, ka canza dambe in bai ma ba.
Ban canza ya yi min.
To.
Ni babba ka gudu.
To.
Shugaban kasa an ka ce.
Mai gida wasu ba ga Umaru.
So ina so in canza perception din cewa Lokobi da yake ganin waɗannan yaran yake ganin ba su iya karo da waɗanga manyan 'yan damben nashi, kowa ya hito gidan damben Tambuwal yau ƙarfe 4 za mu fara dambe da wuri.
Yau da gobe.
Duk mai son ya ga 50,000 hannun 'yan arewa Na Bahagon Umaru, insha Allah.
A'a, to yanzu ka san damben gasa muke.
Duk ai suna ciki.
A'a.
Wanda ya kisa ka haɗa mai da 50.
Na ce Ba ni ba shi dubu yanzu ga wanga dambe ba zan ba da dubu. A'a, fahimce ni. Ai yana yiwa a buge shi kuma ya buge. Amma dai abinda ni nake magana cewa Wadda challenge, wanga challenge ne muke.
A damben kasuwa? Yanzu shi ba da bare.
Yanzu kariyar mutuncin Gurmaɗa ta zai yi, su kuma waɗancan su yi kariyar, kai kuma kai kariyar mutuncin Arewa.
To shikenan.
Kuma na ce a yi board yau. Da yau za a fara counting tsakanin Gurmaɗa da Arewa wa kisa. Na yi alkawari duk sati wanda ya kisa akwai award ɗin da zan ba wannan group ɗin.
Jama'a, shan akwai tambaya mu ci gaba in ka akwai.
Ba tambaya.
Alhamdulillah, ba.
Ɗanladi, Zuka, Buhari, Shamsu, akwai tambaya? To, me za ka rufe ma mutane da shi? Wannan dai wasa an riga an haɗa, kuma babu ɗauke kafa da ni da shi.
Kwara ga ma wani Allah ɗebe mai albarka.
Babu Ragu ba shi ragowar ma babu ta. Ni namiji bai taɓa yin alwashi kai na ya cika ba ni a tarihi na kenan.
To, abinda nake so mutanen jihar Sokoto da mutanen Najeriya su zan kai muna adalci kuma su muna kyakkyawa ta.
Masha Allah.
Muna ƙoƙari iyaka ƙoƙarin mu. Kuma duk mai gidan dambe yanzu a tausaya mai. Saboda wannan yanayi na damana.
Na damana wannan.
Ko kuma 'yan dambe ku zama masu gaskiya. Wannan abin da muke duk don ku ne.
Gaskiya ne.
Yanzu bari in baka misali, wannan damben da zamu yi na mai girma gwamna, ko ana so ko ba a so, damben nan sai ya ci miliyan 11. Da prizes ɗinku da duk abin da an kai alkawari da abubuwan da zamu yi. So mu ba mu za a ba ku. So wanda duk ya maka hanya ka zama wani abu, masoyinka ne. So ya kamata ku baccin amanan mu. Ya kamata idan kuka yi magana ta tabbata. Ya za ka anshi kuɗi na ka tsere ka ta wurin wani? Ya za ka anshi kuɗin wani ka tsere ka to inda nake? Ya kamata ku gane duk jihar North West aka magana. Kano, Katsina, Sokoto, Birnin Kebbi. Wannan ga wasu ne, duk mu ne wuri guda. Minti nawa? Muna da 'yan sanda, muna da SSS, muna da sojoji abokai. Cewa a kamo wani baka da wata ƙarya sai ka shiga gidan dambe. Wannan damben ma da kuka gani muna sa muku kuɗi, muna yi ne don mu taimake ku. Amma ku kuma 'yan kallo ya kamata ku fahimce mu. Da Allah wani abun da muke yi mu human being ne, muna kure. To in mun yi kure a yi treating ɗinmu with care. Ku gane mu ma masoyan ku ne. In babu mu abin nan bai yi ba. In babu ku ba za a yi ba. In ma mu duka muna nan, in babu 'yan damben ba a yi. So three of us are stakeholders. Kuma masu YouTube, ku ka ɗaukar sako kuna kai yanzu dibiya da aka taba ku kuɗi kuna ba su. Wani daga China, wani daga America, wani daga Saudi Arabia. So in babu wannan media ɗin abin bai yi. So mu gane cewa mu huɗu ɗin ga duk tare muke. Wannan faɗan da muke da shugabancin ga da ake ya kamata a bashi. Mu yi respecting culture ga ana son ta, ana ganin girmanta. To ya kamata mu tsaya mu gyara ta, mu ɗaukaka ta, ita ɗaya ce ta rage muna. Kowa ya san abin da a gaskiya sai in ya sa son rai. So yana da kyau, ni I'm always calling for unity, for peace, don a zanna lahiya saboda mu yi promote ga al'ada.
Jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri. A madadin gidanmu Arewa, Dambe African News, masu kallon mu Al'amin Sokoto TV, yan mazan jiya da jaruman Dambe TV. Ni Al'amin Sokoto da na gabatar nake cewa kowa ya huta lafiya.